Shi yasa ake cewa shi shahada, idan Allah ya baka shi, ya baka babban rabo, ya baka babban rabo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni, malam?
Lafiya lau, ina gajiya?
Da Allah, malam, na zo ne ina da tambaya.
To, me ya tambaye ki?
Daman malam, mijina ne yake so ya ƙara aure. To ni kuma gaskiya ba na son auren, sai sa na ce mai ya sake ni.
Subhanallah. Wannan abu bai daɗi ba. Shi aure Allah ne ya ce maza su yi aure. Haka ne ko? Sannan kuma maganar ƙara aure, shin ba kya son mijinki ya tashi a cikin masu adalci ne? Allah ne fa yake cewa fankihu ma taba lakum minan nisa masna wasulasa wa ruba. Allah ya ce ku auri abin da ya muku daɗi daga mata. Ko ku yi biyu, ko ku yi uku ko huɗu. Allah ya fara da biyu ko uku ko huɗu. Sai ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat. Idan ya kasance ba za ka yi adalci ba, sai ka yi ɗaya. Shin kina son mijin ki tashi a cikin marasa adalci ne? Ba kya son ranar alkiyama mijin ki tashi a cikin masu adalci? Ku rabauta, ku samu shiga tafarkin tsira. Ya kamata a ce ku mata ku ke ba mu mazajen ku ƙwarin gwiwa na a yi aure. Haka ne?
Allahu akbar.
Kamata ya a ce in mijin ke ce mata uku zai aura bayan ke, ki ba shi goyon baya, ki ce Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya. Haka ya dace. Kin ji ko? Yanzu ke baiwa Allah, ki haƙuri, ki je ki zauna da mijinki sau da ƙafa. In Allah ya ba ku zaman lafiya, ke za ki ji daɗi a aljanna. Ke ba ki son ki zama shugaban matan aljanna ne? Wannan 70,000 ɗin da aka ce sai ki mulke su.
To malam, na gode, ni zan
Kaga abin da muke magana. Ina muka tsaya? Akan shahada. Yawwa, malamanmu a fito a faɗi gaskiya, a yi wa'azi. Amma shugabanni wa'azi, amma 'yan ta'adda wa'azi. Haka ya dace.
Gaskiya ne, malam.
Ka ji ko? Ba tsaya ana tsoro ba. Ka san shi shahada, Allah yana ba mu ga duk wanda ya so. Kuma ya zo daidai da abin da ke faruwa a wannan zamanin namu na yanzu. Yawancin malamanmu ba sa son su fito fili su faɗi gaskiya saboda suna gudun mutuwa, suna gudun shahada, kar su yi shahada. Don wannan gudun shahada ne. Ya kamata duk abin da ke faruwa a wannan ƙasar tamu a fito a yi magana, a yi wa'azi, a yi nasiha, a yi faɗakarwa. Kar a ji tsoro, a jajirce wajen faɗin gaskiya. Saboda faɗan gaskiya na ba a ɗaukar nauyi na a tafsir, ba a son sani a gidan TV watan azumi.
Allahu Akbar.
Kuma ya kamata a ce a dinga samun malamai irina da za su faɗi gaskiya.
A dala, wa musulmin ƙwarai?
Eh?
Wa musulmin ƙwarai a cikin ku?
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ni ne.
Eh, shi ne.
Shikenan. Zo mu je.
Zo?
Eh.
Yawwa.
Gaskiya na gode, malam. To za ka ɗan taya ni nan fige.
Hai, malam, to da yake wallahi ina sauri ne. Wallahi ina sauri ne.
To amma kana ganin a can zan samu wani musulmin ƙwarai da zai iya taya ni?
Eh, ƙwarai za ka samu, banda ma figa har hatta suya in ka samu malam, shi kanshi malam zai soya maka.
A to shi To na gode.
Insha Allah.
To ga wannan ko?
Akramakallahu, zan je dan kama.
A bismillah, tafaddal, za ka iya zuwa kai fitsarinka. A dawo da wuri da Allah. A dawo da wuri.
Akramakallahu.
Ya kai?
Gaban Allah nan fa ya tawo da duk jini.
Kai. Ubangiji
ya cece mu, Ubangiji ya cece mu.
Ubangiji
ya cece mu, Ubangiji ya cece mu.
Ubangiji
ya cece mu, Ubangiji ya cece mu.
Ubangiji.
Dala zan iya samu wani musulmin ƙwarai a cikin ku?
Praise the Lord.
Hallelujah.
What? Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.
Mazaje ne.